Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan Allah isar mana da saƙo zuwa ga Murja Ibrahim.
Kawar da ɓarna a matakin da za ka iya wajibi ne ga kowane musulmi, a ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa zalika ad'aful iman.
Idan mutum mumini ne, tunatarwa na amfanar shi. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Zinar harshe yana daga cikin kaba'iran da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da su. Babban tashin hankalin shine a watsa a social media.
Duk abin da ka ɗaura a social media, ka rubuta ka ajiye, hujja ne gare ka ko kuma hujja ne a kanka.
Babban ƙalubale ne ga duk wanda ya ɗaura abu mara kyau a social media, saboda bayan naka laifin kana da laifin duk wanda ya kalla har bayan mutuwanka.
Yaushe mutum zai iya da laifukan wanda suka bibiya a nashi shafin, balantana wanda za su sauke sannan su ƙara turawa.
‘Yar uwa, kamar yadda muke ƙaunar rahama ga kawunanmu, haka muke ƙaunar rahama gare ki. Faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi.
Don haka babu gaba, babu ƙiyayya a zukatanmu sai alkhairi.
Kina da fikira wanda mutane za su iya amfana da shi, to me zai hana ki yi amfani da shi ta hanyar da ta dace?
Ibn al-Qayyim na cewa, ka duba rayuwar da kake kai in ya dace da kwanciyar ƙabarinka, idan bai dace ba sai ka tuba ka koma ga Allah.
‘Yar uwa Murja, don Allah ki watsa ma shaiɗan ƙasa a ido ta hanyar tuba ga Allah. Kullu bani Adama khata wa khairul khatta'ina tawwabun.
Idan kika bar wannan hanyar, za ki samu ɗaukaka sannan ki ƙara kwarjini a idon jama'a.
Ƙaramin misali shi ne Aminu J Town. A lokacin da ya tuba sai ya yi kwarjini a idanun mutanen kirki, har wani malami ya biya mai kujerar umara.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.